Yau fa tura ta kai bango, domin kuwa malamai sun yi kace-kace da ƙungiyar CAN. Hassan Makeup na neman addu'ar mutane. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi a shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending, na malamai har guda uku da suka fito suka yi kace-kace da ƙungiyar CAN, inda a cikinsu har da wannan shahararren malamin, wato Malam Abubakar Zaria, wanda aka fi sani da na Jamila. To shi ma fa tura ta kai bango, domin kuwa ya fito ya yi kace-kace da su, inda ya fara da cewa ya gode wa gwamnonin da suka ba da hutu, domin kuwa da ba a ba da hutu ba yara suna can suna shan wahala kuma suna azumi. Sannan ya ƙara da cewa jihar Kano ba jihar arna ba ce, ya kamata su tattara ina su ina su su bar ƙasar, domin kuwa ai ba ƙasar su ba ce, su koma Enugu. Sannan ya ƙara musu wani babban tuni, ya ce in ba su manta ba fa musulmai fa ba sa'an arnaye ba ne, domin kuwa inda za a sake yin yaƙi fa ba za su sha ba. Sannan ya ƙara da cewa inda sun tuna ma ai lokacin da aka yi yaƙin Badar a watan Ramadan ne, to don haka kar su zo su tada wa mutane hankali. Masu sauraron mu, ba zan je suka ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gwamnoni daga cikin gwamnoninmu na arewacin Najeriya, irin gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasir, da gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Radda, da gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Gida Gida, da kuma gwamnan Bauchi, wato Ƙauran Bauchi. Ganin zuwan watan Ramadana sai suka ba da hutu na makarantu saboda yara su samu sauƙin aiwatar da ibada. Amma saboda tsabar rashin kunya na Kiristocin Najeriya shi ne suke cewa wai za su kai ƙara, ana nema a raina musu wayo. To gaskiya duk wata hanya da ake bi a zauna lafiya mun buɗe ku Kiristocin Najeriya, amma tun da bala'in kuke sha'awa, to za a fafata. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Jihar Kebbi ba jihar Kiristoci ba ne, ba Ogun State ba ne. Jihar Katsina ba jihar Kiristoci ba ne, ba Anambra ba ce. Jihar Kano ba jihar Kiristoci ba ne, ba Abia ba ne. Sa'annan jihar Bauchi ba jihar Kiristoci ba ne. Saboda haka muna aika sako ga ƙungiyar CAN, you should mind yourself, ku shiga taitayinku. Addinin Musulunci ba sa'an ku ba ne, kuma musulmai ba sa'o'in ku ba ne. Idan kuka dakuto bala'i ba za ku iya ɗaukar shi ba. Saboda haka mu muna ba ku shawara, duk wani Kirista da kuka san yana arewacin Najeriya ya tashi ya koma gidan ubansa. Ya maganar kenan. Mu musulmai ku bar mu zauna a yankinmu na musulmai, domin rashin kunyan taku ta kai rashin kunya. Banza a watan Ramadana. To idan ba ku sani ba, bari mu gaya muku. Shugaban kun san yaƙin Badar a watan Ramadana aka yi shi? To kila za a maimaita shi a Najeriya. Wallahi kila za a maimaita shi a Najeriya. Saboda haka a kowane lokaci za mu iya rufe tafsirin nan, za mu koma gida don a fafata. Domin addinin Musulunci ne ɗaukar raini. Wannan saƙo ne zuwa ga ƙungiyar CAN ta shiga taitayinta. Addinin Musulunci da musulmai mu ba sau'in ku ba ne. Saboda haka kuma waɗannan gwamnoni da suka ba da wannan hutu izina ne gare ku. Izina ne gare ku. Sai ku ɗauki mataki akan waɗannan Kiristocin. Iskancin da suke mana arewacin Najeriya, mu ba mu isa mu je ƙasar su mu yi ba. Nan daular Usmaniya cikin birnin Sokoto, idan ka dinga ƙidaya manyan cocina na Kiristoci, wala za ka ɗauka a nan kake. Amma bai dame mu ba, saboda ƙa'idar Allah guda ɗaya ce. Huwa alladhi khalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mu'min.
خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Na'am.
والله بما تعملون بصير.
Mu Alqur'ani ya karanta da mu huwa alladhi khalaqakum, Allah shi ya halicce mu. Fa minkum kafirun, a cikin ku akwai kafirai Kiristoci, wa minkum mu'min, a cikin ku kuma akwai mu'mine, mu musulmai. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah dangane da abin da muke aikata yana gani. Kuma da Allah ya ga dama duk Najeriya sai yi mu musulmai. Da Allah ya ga dama duk Najeriya sai yi ku Kiristoci. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi.
ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا. أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Walau sha'a rabbuka, da Ubangiji ya so, la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ba ma Najeriya ba, duk duniya kowa da sai yayi imani. A ba ta tukurihun nas hatta yakunu mu'minin? Yanzu kai ke tilasta wa mutane har sai sun zama masu imani? Da Allah ya so ya ga dama, duka sai yi mu iri ɗaya. Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida.
لجعل الناس أمة واحدة.
Walau sha'a rabbuka, da Allah ya so, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da Allah ya sanya al'umma su zama kwara ɗaya.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك.
Wala yazaluna mukhtalifina, sai dai ba za mu gushe cikin saɓani ba, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya rahama. Allah kai mana rahama. Sai ya ce me?
ولذلك خلقهم.
Ai saboda sabanin ne ma Allah ya halice mu.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'ina. Sai Allah ya cika wutar jahannama da aljanu da mutane. To Allah ya saba mu cikin waɗanda za a cika. Saboda haka muna ta bibiyan ku dan a zauna lafiya. Duk watan Ramadana sai kun lakuto wata masifa. Bara ina tafsiri a Borgo, wata Kirista ta taso ta ɗuɗɗura wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ashar, ta zage shi, so suke sai an yi bala'i. Wannan karan kuma kun ƙara lakuto, dan me za a ba da hutu? Shin Kano garin uwarku ne ko garin ubanku ne? Shin Kebbi garin uwarku ne ko garin ubanku ne? Jihar Katsina garin uwarku ne ko garin ubanku ne? Bauchi garin uwarku ne ko garin ubanku ne? Kun zo kun zauna kun yi arziki a garinmu, ba mu yi muku baƙin ciki ba. Duk manyan kasuwanninmu na arewa, idan ka tafi za ka samu masu manya-manyan jarurrukan nan Kiristoci. Ba wanda ya taɓa zuwa ya taɓa dukiyar cocinan ku, ba wanda ya taɓa kai muku hari. Ba mu damu da ku ba. Kun zo garinmu kun yi kabe-kabe, kuma duk da haka bai ishe ku ba, sai kun nemi fitina da mu. Muna ta lallaba ku, muna ta lallaba ku. To ku je ku nemi tarihi. Yaƙin Badar a watan Ramadana aka yi shi, a watan Ramadana aka yi shi. Saboda haka mu a shirye muke a kowane lokaci. Wallahi in dai bala'i kuke nema, mu ma yan bala'i ne, cikakkun masifaffu ne waɗanda suka kware a bala'i. Don addinin Musulunci bai ɗaukar rai. Ina ruwanku da mu? Ina ruwanmu da ku?
An ce an ɗauke, me laifi a ciki? Me laifi a ciki? Ina mamakin abin da CAN take yawan shigo mana cikin al'amarin addininmu na Musulunci, wanda bai shafe su ba, bai da alaka da su. Don haka muna kira, muna isar da saƙo zuwa gare ku: idan za ku yi ƙarar gwamnonin waɗannan jihohin, ku sani za ku yi ƙarar dukkan musulmin waɗannan guraren ne. Don haka muna godiya kuma muna jinjina da abin da waɗannan gwamnonin suka yi, har kafirai suke tuhumar su, ya nuna cewa suna akan daidai kenan. Dan in ka ji kafiri arne yana yabanka, to kana kan kuskure ne. Daga lokacin kuma da ka je yana zagin ka, yana ƙoƙarin faɗa da kai, yana ƙoƙarin yayi yaƙe ka, to ya nuna kana akan daidai kenan. Da haka waɗannan gwamnonin suna kan daidai. Allah ya ƙara tabbatar da su akan daidai. Allah ya ƙara tabbatar da su akan daidai. Ko muna jira mu ga inda CAN za ta shigar da ƙara. Mu kuma za mu fito mu goya ma waɗannan gwamnoni namu baya, kuma za mu fito mu kare su, za kuma mu karfafe su da addu'o'inmu da duk abin da za mu iya yi. Muna roƙon Allah ya karya kafirci da kafirai, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya wulaƙanta kafirci da kafirai.
Menene abin da ya taso? Muna cikin watan Ramadan, aka samu wasu gwamnoni, ba duka ba, gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Kebbi da gwamnan jihar Katsina da wasu gwamnoni, sai suka ce sun ba da hutu na primary school da secondary. Ina ga duk kun karanta. A Ramadan a zauna gida a yi azumi. Wallahi yara suna cin baƙar wahala. Yanzu haka a mota yara na ke zuwa karatu, sun dawo a galabaice. Da ka gani ga azumi ga wahala, ka san a galabaice ake. Su waɗannan jihohi ana yawan zafin rana, sai gwamnonin suka ce sun ba da hutun wata guda har a gama azumi a matsayinsu na gwamnoni zaɓaɓɓu. To bayan sun ba da wannan hutu, mu muna cikin wanda mun yi murna, kuma abin da suka yi sun kyauta, domin karatun ana iya tura shi gaba. To sai aka samu rashin dattako, rashin sanin girma daga shugabannin Kiristoci a ƙasar nan kan rashin sanin girman kai da rashin sanin darajar kai, suka fito suna maganganu na suka, har suna cewa za su kai gwamnonin kotu domin sun tawaye haƙƙin ilimi.
Matasa, abin da muke so da ku, idan shugabannin Kirista sun fito sun yi magana, ba ku za ku ba su amsa ba. Ai mu ma musulmi muna da shugabanni ko? Tunda CAN ne suka yi magana, muna da Jama'atu, muna da MURIC, Muslim Right Concern da sauransu. Ku ja bakinku ku shiru a matsayinku na matasa, ku gani waɗannan shugabannin addinin za su yi magana ko za su yi shiru. Ai yanzu manyan su ne suka yi rashin girma, to manyanmu ne za su fito su ba su amsa. Amma idan ku matasa kuka saɓi maganar, aka ci gaba da jifan juna da maganganu, sai mu kai halin da ba a so. Da wannan muke so matasa ku ja bakin ku yi shiru, a ƙyale su. Wanda ya dace ba su amsa zai ba su amsa. Wanda suka yi wannan magana, ko ba komi ya nuna suna da nau'i na rashin kunya, su shugabannin Kirista. A ƙasar nan da musulmi suka fi yawa, ba a mai da Juma'a ranar hutu ba, ko an yi haka? Asabar da Lahadi ne hutu. Musulmi me muka ce? Haka musulmi zai je ofis, zai je makaranta da daddumarsa, ya ruga ya je masallaci, ya sake ruga ya je ofis. Har yau ba mu complain akan wannan ba, ana tafiya a haka. Lokacin sallah hutun kwana 2 ake bamu a makaranta, duk mun sani, kwana 1, kwana 2, a yi sallah a koma mai makaranta. Amma lokacin Christmas, tun daga 20 ga wata, da wuya ka ga mutane a makaranta ko a ofis, har sai an kwashe sama da wata guda. Musulmi ba su ce komi ba. Idan yau aka yi doka a Enugu ko a Akwa Ibom wanda ta shafi mutanen Enugu da mutanen Akwa Ibom, ba ruwanmu a ciki, abu ne da ya dace da jama'a su, sai mu ja baki mu shiru. Amma a ce duk abin da muka yi, shugabannin Kirista ana zaune lafiya a ƙasa tare, duk abin da musulmi suka yi sai sun fito sun yi magana, hakika wannan ba abu ba ne, ba halin girma ba ne, kuma ba abu ba ne mai kyau. Amma muna son matasa ku ja baki ku yi shiru, ƙungiyoyin addini za su faɗa abin da ya dace. Na tabbatar da wannan, za a ba su magana a rubuce, kuma idan sun je kotu su je, duk muna sauraron su. Ai mu ma mun san yadda ake zuwa kotu. Wannan abu ne wato na rashin girma. Ƙasar nan so muke ta zauna lafiya. Babu wani laifi dan an ce a yi Ramadana a gida, yara su yi Ramadan a gida. Wani yana tafiyan kilomita kaza a keke, wani a mashin, wani a kafa kafin yaro je makaranta. Duk wanda ya san arewa ya san haka. Wasu ma makarantu sai an haɗa gari uku huɗu a yi musu sakandare ɗaya a arewa. Duk mun san haka. To a matsayin gwamna na executive governor na ƙasarsa, na jiharsa, yana da dama ya ce ya ba da hutu. Kuma ba duka gwamnoni suka bayar ba. Waɗanda suka bayar su sun san dalilin da yasa suka bayar, waɗanda ba su bayar ba sun san dalilin da yasa ba su bayar ba. Me zai sa wannan maganar ta zama abun magana?
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hassan Makeup na neman addu'ar mutane bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na Hassan Makeup na neman addu'ar mutane, inda har maganar nan ta jawo cece-kuce. Da fari dai Hassan Makeup ya fara da cewa mutane 'yan uwa musulmai idan suka zo shan ruwa, don Allah su taimaka da addu'a domin Allah ya shirye shi ya kuma shirye mutane gaba ɗaya, inda akan wannan magana ne ake ta mamaki a TikTok, har wasu suka mayar da abin kamar tsokana. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku. Amma dan Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mutanen Tiktok, fatan kuna lafiya. Na zo muku da wani batu, ban san kuma ko kun yarda. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, duk wanda zai sha ruwa, duk wanda zai sha ruwa albarkacin wannan watan na Ramadan da muke ciki, dan Allah mai roƙa min Allah, Allah Ubangiji shirye mu, Allah shirye mu, ni dai Allah shirye ni. Ina fata, ina taimako, dan Allah ina bara addu'a wannan, dan Allah, dan Annabi. Kai.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa malamai sun yi kace-kace da ƙungiyar CAN bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren malamin wato na Jamila, wanda aka fi sani da Malam Abubakar Zaria, inda ya alawadai da ƙungiyar CAN, inda ya ce ya yi mamaki da suka karɓi ƙarar da Kiristocin Najeriya suka kawo akan musulman Najeriya. Sannan ya ƙara jawo Kiristocin Najeriya kunne da su shiga taitayinsu, domin kuwa ƙasar nan ta Kano da Bauchi da dai sauransu ba ƙasar Kiristoci ba ce, don haka su tattara ina su ina su su koma ƙasarsu. Sannan ya musu wani babban tuni, ya ce in ba su manta ba a watan Ramadan aka yi yaƙin Badar, to kar fa su fusata shi, domin kuwa za a iya yin yaƙin Badar na biyu. Sannan kun ji cewa Hassan Makeup na neman addu'ar mutane bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin wato Hassan.
Inda ya kafe kyamara yake neman addu'ar mutane, inda ya ce dan Allah idan aka zo shan ruwa dan Allah a dinga sa shi a addu'a, Allah ya shirye shi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.